Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Jama'a masu sauraronmu da kallonmu da bibiyar darussan wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute, a duk inda kuke a faɗin duniya, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a ci gaba da darasinmu na fiƙihu wanda ake gabatarwa, wanda muke gabatarwa a ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka, wanda wannan shine darasinmu na biyu. A wancan darasin mun faɗo abubuwan da za mu tattauna, abinda ya shafi na farko mahimmancin ilimin da za mu karantar, shine ilimin fiƙihu. Sannan abu na biyu shine abin da hukuncin koyar ilimin fiƙihu. Sannan kuma abu na uku shine bayani akan littafin da za mu karanta. A wancan darasin mun ji mahimmancin wannan ilimi mai albarka, ilimin fiƙihu. Yau kuma kai tsaye za mu shiga abin da ya shafi hukuncin koyar wannan ilimi, domin mutum ya zama ala basira, ma'ana ya zama yana da ilimi, ilimin sanin cewa lallai wannan ilimin yana da mahimmanci, kuma idan wajibi ne ya koye shi, to lallai ya sani in bai koye shi ba Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye shi. Idan kuma ba wajibi ba ne ba, to kaga idan bai koye shi ba Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama shi da laifin ƙin koyar wannan ilimin ba. Hukuncin koyar wannan ilimi, kamar yadda malamai suka yi bayani, wajibi ne a dunkule kenan, wajibi ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana: fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Idan kun zo yin wani abu na addini ba ku sani ba, to ku je ku tambayi waɗanda suka sani, saboda kada ka je ka yi abin bayan da Allah Maɗaukakin Sarki yake so ba. Sannan idan za a tuno, a darasinmu wancan da ya gabata mun yi bayanin cewa Allah wajibi ne mu bauta masa, kuma wajibi ne mu bauta masa yanda yake so. Babu kuma yanda za a yi mu bauta masa kamar yanda yake so sai mun san hukunce-hukuncen wannan ibadar. To wannan ilimin shi zai koya ma hukunce-hukuncen wannan ibadar. Kaga daga nan ma za ka gane cewa lallai wajibi ne mutum ya koyi wannan ilimi a dunkule. Sannan ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Imamu Ibn Majah ya fitar da shi, kuma Imamu Suyuti ya tattara hanyoyin hadisin, ya hassana hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Koyan ilimi wajibi ne, farilla ne ga dukkan kowane musulmi. Kuma ilimi, idan ana maganar ilimi, to farko farkon ilimin da zai fara shiga na shari'a shine ilimin fiqh, saboda da shine zaka bautawa Allah Maɗaukakin Sarki kamar yadda yake so, a lokacin da yake so, a gurin da yake so, kuma a yanayin da yake so. Na haka ilimin fiqh a dunkule a wajibi ne, kamar yadda Imamu Ibn Abdulbarr, Allah ya ji kansa da rahama, yake gaya mana cewa malamai sun yi ijima'i akan cewa a cikin wannan ilimi na shari'a, wanda ya haɗa da ilimin tauhidi, ilimin fiƙihu, ilimin Alkur'ani, ilimin hadisi da sauran ilimuka, akwai wanda yake fardun mu'ayyan, wanda wajibi ne mutum ya yi a kankin kansa. Akwai kuma wanda ma'ana wajibi ne mutum ya yi a kankin kansa. To sai nuna cewa a cikin ilimin shari'a akwai wanda yake na wajibi, kuma ilimin fiƙihu yana gaba dai gaba dai a cikin ilimin muka na shari'a Musulunci, kamar yadda muka ji mahimmancinsa. To amma a dunkule malamai suka ce za mu iya kasa ilimin fiƙihu Hukuncinsa za mu iya kasa shi kaso biyu. Na farko akwai abin da ake kira fardu kifaya. Fardu, ko mu fara da fardu ain na farko kenan. Fardu ain ma'ana wajibi ne a kankin kowa ya koye shi. Idan baka koya ba, to lallai ka saba wa Allah maɗaukakin sarki. Na biyu kuma shine fardu kifaya. Fardu kifaya ma'ana wanda idan wasu suka je suka yi, to sun ɗaukewa wasu. Amma da za a ce kowa bai yi wannan ilimin ba, to lallai Allah maɗaukakin sarki duk zai kama wannan al'ummar da laifin ƙin yin wannan ilimin. Fardu ain shi ma malamai suna kasa shi kaso biyu. Na farko akwai wanda a wajibin ne ibtida'an, ma'ana wajibi ne kai tsaye kowa ya koye shi. Wajibi ne kai tsaye ba tare da wani abu ya faru ba. Idan ka tashi ka zama ma'ana mukallaf, ayyuka suka wajaba a kanka, to wajibi ne ka koyi wannan ilimin. Shine ma kana wajiban ibtida'an, wanda yake wajibi ne mutum ya fara koyarsa. Misali kamar tsarki, kamar sallah, tunda koyaushe ana yi tsarki, sallah, azumi idan ya zo dole ne ka koye shi da sauransu. Waɗannan waɗanda kullum ana yi, kullum ana yi, ana yin sallah, ana yin tsarki. Kaga sallah ba za ta yi ba sai da tsarki, kamar yadda za mu zo mu ji. To waɗannan wajibi ne. Misalin su kamar me? Kamar sallah, kamar at-tahara, kamar as-sala. Saboda sallah sau nawa kake a rana? Sallah kana yi sau biyar alal aƙalla wadda take ta wajibi. To kaga in baka koye ta ba ibtida'an, to yaushe zaka koya? Zaka zo kai ta sallah ne ba yanda Allah madaukakin sarki ya yi umarni ba. Sallah kuma ba za ta yi ba sai da tsarki. Don haka shi ma kaga wajibi ne mutum ya koya. To wannan shi ake kira wanda wajibi mutum ya koya, am kowa da kowa ya koya. Akwai kuma wanda yake wajibi mutum ya koya amma khas ne. Shi mai abin da ake nufi da khas, ma'ana abin da ba kowa ba sai wanda ya shigo ciki. In ya shigo ciki wajibi ne ya koya. Misali kamar zakka. Haka yanzu dan misali na tashi na koyi sallah, na koyi azumi, na koyi tsarki, amma kuma ban koyi yanda ake fitar da zakka ba saboda bani da kuɗi, kuɗi na ba su kai in fitar da zakka ba. Allah ba zai kama ni da laifi ba. Amma yayin da kuɗi na suka kai lokacin da zan fitar da zakka, wajibi ne in je in koyi hukuncin zakka, yaushe ake fitarwa, yaushe kuɗi suke kaiwa a fitar da sauransu. Kaga wannan shine wannan am, wannan kuma khas, wanda dole ne mutum idan ya tashi ya koya. Haka kamar mutum ya samu kuɗi zai je aikin haji, to dole ne ya je ya koyi ya ake yin aikin haji. Shi sa kuskuren da yake faruwa, mutane za ga mutum ya biya aikin haji zai je aikin haji, amma kuma bai je ya koyi yadda ake aikin haji ba. To misalin nan azzaka, alhajj. Sannan akwai abin da shi asali ba wajibi ba ne a kanka, amma kuma shugaba ya nuna ka ya ce sai ka yi wannan abin. Misali alƙalanci, to wajibinka ne ka je ka koyi ilimin alƙalanci, ya zama wajibi. Amma ka ga ba akan kowa ba, akan khas wanda ya shiga wannan abun ibtida'an dole ne ya je ya koyi wannan. Misali mutum zai yi aure, a da ba wajibinsa ne ba kai tsaye tashin farko ya koyi yanda hukunce-hukuncen aure da sauransu, amma lokacin da ya zo zai yi aure wajibinsa ne ya koyi, ya je ya koyi hukunce-hukunce na annika na aure da sauransu. Sannan kuma akwai abin da shi kuma wanda fard ne amma ba a kan kowa ba, kamar yadda malamai suka yi bayani. Ma'ana ba ibtida'an mutum yake zama wajibi ya koye shi ba, sai idan wani abu ya faru. Wannan idan wani abu ya faru, ma'ana idan mutum ya zo ya shigo zai yi wannan abun, to wajibi ne ya koye su. Kaga am da khas, wannan na kowa ne, dole ne mutum ya koyi tsarki, Dole ne mutum ya koyi sallah, dole ne mutum ya koyi azumi, saboda kada ya saɓawa Allah maɗaukakin sarki. Dan idan ya aikata a cikin jahilci, Allah maɗaukakin sarki zai kama shi da wannan jahilcin, saboda bai tashi ya je ya koya ba. Akwai kuma abin da ake kira wanda shi kuma fardu ain ne, fardu ain ne, amma kuma ba ibtida'an ba, ba ibtida'an kawai mutum zai fara wannan ba, ba ibtida'an mutum zai je ya koya ba, sai abin ya faru, wanda baya faruwa sosai, kamar yadda malamai suka yi bayani. Misali, wani abin ya zo sabo ya sauka, idan ya zo ba a san hukuncinsa ba, malamai sai su zauna su je su samu hukuncinsa. Kaga ba ibtida'an bane ba, kamar yadda muka yi bayani a nan, ba ibtida'an bane ba, ba am bane ba, khas bane ba. Shi wannan malamai ne, saboda baya faruwa sosai, wanda ake kiransa nawazil, sai su je su samo mai hukunci. Idan ba su samo ba, to lallai sun sabawa Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma akwai ilimi wanda yake fardu kifaya, wanda shi kuma idan wasu suka yi sun ɗauke wa wasu. Amma misali wannan bambancin wannan da wannan, wannan idan zan yi aikin haji ko zan yi aure ko zan fitar da zakka, wani ba zai ɗauken ba, dole ne in je in koya saboda kan in kuskure, saboda kan in kuskure. A nan kuma sai ya faru abin, sabon abu ya zo. Misali, da ba a bankuna, to sai yanzu aka zo ana banki ya zo. Da ba mu'amala kaza ana yin ta kuɗi, ba kasuwanci wanda ake yin sa wannan e-business, ba kaza kaza. To da ya faru sai malamai su zo su zauna su samo masa hukunci. Kaga ba ibtida ne zama wajibi, amma wannan fardu kifaya ne, ma'ana idan wasu suka yi sun ɗauke wasu. Misali, koyan yadda ake sallar gawa, koyan yadda ake wankan gawa, koyar yadda ake iya mutum ya haddace Alkur'ani. Domin me? Domin ya zo ya koya wa mutane yadda za su yi su karanta Alkur'ani. To misali, da a ce yau a gari gaba ɗaya, misali a ce a garin Hausa gaba ɗaya ko a ƙasa kaza, babu wanda ya iya wankan gawa, babu wanda ya iya rabon gado, babu wanda ya iya sallar gawa, to a wannan lokacin Allah madaukakin sarki zai kama mutane gaba ɗaya, mutanen garin gaba ɗaya zai kama saboda sun yi laifi. Amma da za a samu mutum 10 waɗanda za su wadatar da garin su iya, a cikin mutane 1000, a cikin mutane 100,000, mutum 10 ko mutum 100 su iya, to Allah maɗaukakin sarki ba zai kama su da me ba, ba zai kama su da wannan laifi ba. To wannan shine hukuncin koyar ilimi. Kaga kenan abin da zaka fara koya wanda yake ka koye shi a karan farko ne ibtida'an, wanda yake na'am, kaga tsarki, sallah. Shi sa zaka ga malamai suna tashi suna fara bayani akan abin da ya shafi, idan za su yi littafi akan abin da ya shafi ilimin fiqh, sai kaga suna farawa da sallah. To kuma sallah ba ta yiwa sai da tsarki, sai kaga sun fara da tsarki, kamar yadda zamu zo mu ji abin da ya shafi shi wannan littafi namu mai albarka. To wannan shine hukuncin da malamai suka bayu zuwa me suka bayar zuwa suka faɗa akan abin da ya shafi ilimin hukuncin ilimin fiqh. Akwai fardu ain, akwai fardu kifaya. Fardu ain akwai wanda yake ibtida'an, ibtida'an kaso na farko kenan, ma'ana idan zaka wannan ibadar dole ne ka koya, ka koya. Akwai wanda yake am, kowa da kowa wajibi ne mutum ya koyi, duk wani musulmi ya san hukuncin tsarki, hukuncin sallah, alwala da sauransu. Sannan khas, wanda wasu mutane ne za su yi zakka, ba kowa ne zai fitar da zakka ba. Aikin haji ba kowa ne zai iya zai iya samun abin da zai kuɗi ya je aikin haji ba, kuma ba kowa ne yake da lafiyar da zai yi aikin haji ba. Aure, idan ka tashi yin aure wajibinka ne ka koyi wannan. Sannan akwai abin da shi ba ibtida'an bane ba, a'a, sai ya faru sai malamai su zauna su fitar masa da hukunci, shine abin da ake kira annawazil. Domin addinin musulunci bai bayar komai ba, abin da ya faru da ba shi a wancan lokacin, to yana faruwa, kaga ba ibtida'an bane ba. Ma la yajibu ta'allimuhu ibtida'an, lakin idan hasal, idan ya faru, to dole ne malamai su zauna su me su ba shi hukunci annawazil, saboda baya faruwa sosai. Amma wannan yana faruwa sosai, shi sa ya zama na kowa. Wannan kuma yana faruwa akan wanda ya samu dama, shi sa shi ma ya zama ibtida'an, amma khas ne, ba ga kowa ba. Sai kuma fardu kifaya, idan wasu suka yi sun ɗauke wasu, abin da ya shafi ilimin gado, abin da ya shafi haddace Alkur'ani, ba dole ne Duk gari a ce kowa sai ya haddace Alƙur'ani ba, kowa sai ya san ilimin tajwidi. A'a, in ka iya karatun Alƙur'ani wanda zai ishe ka ka yi sallah, Suratul Fatiha da yan wasu surori, shikenan, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama ka ko ba zai kama garin gaba ɗaya ba akan wannan laifi ko kuma wannan rashin karatun da ba su yi ba. Amma dole ne a samu wasu rabon gado, dole ne a samu wasu da sauransu. To wannan shine a dunkule a muraja'a ko talhisi ko a taƙaice abubuwan da muka yi tun farkon wannan darasi har zuwa ƙarshensa. Insha Allah idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana, ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.